Idan ya saka riga wankakkiya, ka ganta tas, sai ka roƙi Allah, Allah ka sa yanda rigar nan take tas ba tsofa ne, Allah sa zuciyata ta fi haka a wurinka. Haka ake nema. Sai ce wala ya amurku ko wala ya amurakum, ko ba zai umarce ku ba an tattake zul mala'ikata, ku riƙi mala'iku wannan bi'ina, kuma ku riƙi annabawa arbaban, iyayen giji, wato alloli. Ba annabin da zai ce ku yi haka. Kamar ta kazatil sabi'atul mala'ikata, kamar yadda sabi'awa suka ɗauki mala'iku, su sabi'awa mala'iku suke bauta. Wal yahudu uzairan, su kuma yahudu suka ɗauki Uzairu. Wan nasara Isa, su kuma nasara suka ɗauki annabi Isa alaihi salam. To ba annabin da zai ce ai haka. Duk annabin da izo yake ya qawmi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr, ko ta ba ku da wani Allah ba shi ba. Sai sai aya amurukum bil kufri, shin ya umarce ku da kafirci? Duk wanda ya ce a bauta wani ba Allah ba, kafirci bai ce ai. Ba da iz antum muslimuna, bayan ku musulmi ne kuma a da ku baya a ce ku bauta wani ba Allah ba, to wannan ba daidai ba ne. Duk abin da za a yi, abin da ya shafi shirka shingenta, to a rubu da ita. Saboda haka shirka akwai ta aƙida wadda mai sai kujere a ransa Allah yana da kishiya, ko akwai wani wanda yake ba da haihuwa ba Allah, ko wanda yake ba da waraka ta rashin lafiya ba Allah ba, ko wanda yake ba da mulki ba Allah ba, ko wanda yake ba da dukiya ba Allah ba. To wannan mutum ya sa wannan a ransa ya yi shirkul aqidati. Ba kyau wannan abu, mutum sai game da Allah a lalace, sai dai ya yarda Allah shi kaɗai yake. Sannan akwai shirkul amal na aiki, mutum ya zo ya sujada yana bauta wa gunki, ko ya tafi bakin teku ya ce yana ga teku yana ga Allah, ita yake roƙa ta ba shi haihuwa, game da mutane suke yi. Da kuma wanda za su je su ce suna ga aljin suna ga Allah, su inna su wace ce su wani malam Alhaji ana tare da su. Ban sani ba yanzu wataƙila abubuwa suna ɗan ƙaruwa, ana ta mata suna koyon karatu, ana ta faɗaɗawa. Amma da ko duk lokacin da watan gobe zai kama Sha'aban, in ya kusa sai an sai korai mata a garin nan za su yi ta cika korai da alawar lemo da gyaɗa mai gishiri da ɗata da yalo da tumatiri, sai a je a kai tare da kuɗi fan 5, sai a kai gidan boka ranar 27 ga watan Sha'aban, ranar Saba'a, sai a tafi kogin Watare da asuba, ko sai ya zuba a rake aljanu, saboda za a sa mala'iku a mari cikin, za a sa aljanu a mari cikin azumi, to sai a yi musu haka domin kar su ɗora musu cuta in ba sa nan bayan salawa zai, kafin bayan salawa zai yayi. To kaga wannan shirka ce ta aiki. Haka a sa mutum ya sai fingi-fingin kaza ya ajiye, wai tana ana kiwo, da wanda ya same shi zai samu kaza. Ko a sa shi ya sai akuya mai tozala ko gitsawa ya je ya ajiye, wai shi kenan. Ko kuma ya zama yana kiwo, idan dabba ta yi mushe sai a ce kaga amfanin kiwon, da fa ba da ba ka kiwon da kai zaka mutu ko ɗanka. To duk irin waɗannan abubuwan shirka ce, ba daidai ba ne a ɗauki muta a ɗauki irin wannan a dangana aikin Allah a ɗora wani, ba a yi. Kuma Allah ya kiyaye. Haka kuma shirka ta shari'a, ita ma Allah ya shar'anta abu, wani zo ya shar'anta nasa ya warware na Allah, shi ma an yi haka an kuskure. A ce Allah ya hana shan giya, wani ya ba da lasisi a sai da giya, ya gama shirka ta shari'a. Kuma sai ran da zai mutu sai haɗu da Allah da ya ce ai wannan. Shi yasa rayuwa ake mata taka tsantsan, saboda Ubangiji baya ragawa kowa, muddar aka yi masa kishiya ba zai ƙyale ba. In mutum yana so ya gane, a samu gawurtacce mai kuɗi isasshe, kuma yana da yaro ya ne masa aikace-aikace, sai yaron ya ce wa Alhaji, duk rigar da yake sa ni ma irin ta zan dinga sawa. Duk yadin da ije wata ƙasa sai ce shi ma san zai je iso. Duk irin motar da Alhaji yake shiga ni ma ita zan saya dinga shiga. Yana sai Alhaji yana kallon sa. Irin gidan da Alhaji ya gina yake shiga shi ma ni ma shi zan gina na shiga.
Matar da Alhaji yake nema zai aura, ni ma ita zan aura. Ya kuke tsammani? To ya za a yi wa Allah ya ƙyale wannan? Ya yi masa wannan, balle a yi wa Allah wanda isa komai ba. Sannan mutum zai gane shirka tana da haɗari. Yanda ba mutumin da ya isa ya nemi auren mace yaransa ya nema a lokaci ɗaya ya san yana yi, ba zai ƙyale shi. Ya za a yi wa Allah irin wannan? Saboda haka sai mun yi ta yin hattara da irin waɗannan abubuwan na zamani da ake tattare da su, kalmomi da ake ta faɗa wanda suke zaizaye imanin jama'a, suke rage musu imani, suke rage musu tsoron Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, suke rage musu tsoron wato tashin alkiyama. To duk dole sai mun yi hattara akan waɗannan abubuwa. Allah ya kiyaye.